Mai sauraro, idan baka manta ba, mun tsaya ne a littafin Wabban Shadidan wanda Bilkisu H. Muhammad ta rubuta a kashi na 5, yanzu kuma za mu ɗora a kashi na 6. Sai ne Muhammad Sani Steven Dawakin Kudu nake karanto muku labaran, sai wanda yake saita min na'ura Usama Ibrahim Tijjani. Za ku iya samun wa'innan labarai akan application ɗin yanar gizo-gizo Arewa Nishaɗi. Yanzu bari mu ɗora muku akan labarin baya. Daga Malam Iro har Aina'u babu wanda ya iya rintsawa, ita tana kwance ta kasa nutsuwa, ba ta san baban ta fahimci halin da damuwarta take ciki. Kuka take yi sosai, kuka mara sauti. Tunda Hadiza ta rasu sai yau ne ta yi kewar tafiye da koyaushe. Yadda idanunta suka yi mata nauyi ne ta tabbatar da idanunta sun harbu da ciwo. Shi kam a zaune yake, da alama sallah ya idar, ya ɗaga hannu yana addu'a. Ƙwalla ko sai faman tsartuwa suke yi masa akan kunci. Daga can ɓangaren Malam Hassan yana zaune a tsakiyar gado cike da zulumi, gani yake zai iya komawa ya riski gawarsu. Kura ta cinye su, Allah Allah yake yi gari ya waye, don haka yake ganin dare ya yi masa tsayi. Aisha ta kafe shi da ido cike da mamakin abin da ya hana mijin nata bacci ras. Ta ji gabanta na faman bugawa, kada dai a ce Abban Hussein ya so masoyayya, kai dai a ce kishiya yake son yi mata. Ta miƙe zaune tare da dafa kafaɗinsa a hankali. Ya dube ta, "Me ke damunki?" Sai dai ta maimaita tambayar kusan sau biyu sannan ya sauke numfashi. "Kada ki damu, babu abin da yake damuna, kada ki damu. Kaina ne ke yi mini ciwo, na sha magani, na san yanzu zai sassauta mini." Ta kai hannu goshinsa ta kama masa, ta ɗebi mintuna 2 tana yi masa tofi, sannan ta saki kan ta sassauta murya cikin ƙura masa ido. "Amma Abban Hussein, babu wasa alamu da suke nuna cewa kanan naka ciwo fa yake. Ya kamata ka shaida mini gaskiya lamarin fa." A kufule so mu magana. "Me kika ji ne na ce da ke? Na ce na sha magani ko?" Ta sanya murya, "Haba Hussein, ka gaya mini wa kake so." A fusace dube ta, ya shiga zazzaga mata ruwan bala'i, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. "Ke baki da aiki sai maganar kada na so wancan, wato gaba ɗaya babu yarda tsakaninmu. Wai shin ma in son wata nake akwai aibu ne? Ko ya kika gani na yi shiru ko na shiga damuwa ki dinga tada hankali kenan? An ce da ke soyayya in kana yi wa wani shi zai sa ka shiga damuwa? Wahalar soyayya kenan irin wannan. Sai ki bari idan kika ga ina nishaɗi sai ki ce haka. Kuma wallahi hakan da kike yi kina cusa mini ra'ayin haka ne. Mu je zuwa sannan a hankali zan shayar da ke mamaki." Ya ja tsaki ya suru fulo falo ya koma, kuka ta kama yi sosai. Tana son mijinta tamkar za ta mace, ba ta son kowace mace ta raɓe shi. Hakan ne sanya ba ta sanya guri masa biyayya, sannan kuma ba ta bari ransa ya ɓaci. Tana yi masa duk abin da yake so, ko da kuwa a ce tana ƙin abin nan kuwa. Tun yana sauraron kukanta har barci ya kwashe shi, bai farka ba sai ƙarfe 3:30 na dare. Tana nan dai kukan ya karaɗe ɗakin, da gudu ya miƙe ya nufe ta, janyo ta yi jikinsa. "Aisha, me yasa kike son hallaka kanki? Baki da hankali ne? Haba Aisha, me yasa ba za ki dinga yarda da mijinki ba? Na ce da ke ba na son zargi, ki bani yarda, amma kin ƙi ki bani yardarki. Yanzu in Allah ya kaddara ba da ke kaɗai zan rayu ba fa, sai na roƙe shi ya ɗauki raina kafin zuwan wannan ranar. Abban Hussein, ka san ina son ka, ni ma ba na son ka, ba na son kuma ka haɗa sona da kowace tsinanniya a duniyan nan." Takaici ya kama shi, amma tilas ya danna zuciyarsa ya janyo ta jikinsa suka kwanta, yana shafa kanta yana fatan Allah ya sassauta mata da irin wannan mahaukacin kishin. Yana son Allah ya riƙe zuciyarsa, kada ya bashi ikon jin son wata mace bayan wata.
Bayan ita kanta. Baya son Allah ya sa masa son watan Aisha bayan ita. Ita ce rayuwarsa, komai nasa. Ƙarfe 7 Aisha ta buɗe idanu tana shafa gefen inda Malam Hassan ke kwance. Wayan ta ji da sauri ta miƙe, haɗi da miƙewa ta miƙa ta liƙa a hankali, tana tafiya tana sanda, ta liƙa cikin windo domin ta ga me yake faruwa. Ta hange shi a kicin, ta yi saurin fitowa. Yallaɓai, sani da aiki, da fatan ka tashi cikin ƙoshin lafiya. Ya ajiye cokalin da yake kaɗa ƙwai da shi, fuskarsa ƙunshe da murmushi, ya yi tattaki zuwa gabanta ya rungumo ta a jiki, ya kwantar da kai sosai a ƙirjinta. Ita ma ta kwantar da kai sosai a ƙirjinsa, tana shaƙar ƙamshinsa, tana matuƙar son Hassan, tana la'antar duk wata mace da za ta yi sanadiyar rushewar farin cikinta. Ya shafa kanta yana faɗin, "Ya aka yi, gimbiyata?" Ta ƙara shigewa jikinsa cikin narke murya, "Yallaɓai, ya aka yi ka riga ni tashi? Me kuma ya kawo ki kicin yanzu?" "Ina shirya wani bawan Allah abinci kari ne." Cikin kulawa ya bata labari, sai dai ko sau ɗaya bai yi gangancin sanar da ita labarin Aina ba. Ta tausaya sosai, ta ɗago kai cikin shigar da idanuwanta cikin nasa. Wannan damuwar ce ta hana mijinta bacci. Me yasa baka raba damuwar biyu ba, ka bani rabi ba? Ko da yake zulumin da na shiga ya fi wancan damuwar. Ka bani wahala, ka bani wahala, kai na ciwo da idanu na zafi. Kada ka sake ɓoye mani damuwarka, kaji? Ya yi murmushi ya sumbace ta a kunci. Na gode, gimbiya, na kuma tuba. Ta matsa jikinsa, ta matsa gaban risho, ta ɗora kasko, ta shiga suya kwai, tana gamawa ta ɗora tukunya ta dafa doya. Sannan ta ɗora kunun gyaɗa ya dafu, ta juye a flask. Yana tsaye da hannunsa na ɗaya a ƙirjinsa, wani irin santa ne ke ratsa ko'ina na jikinsa. Wake mijina, na haɗa maka komai, ta taho to taho miji, ka karya ka yi wanka, sai ka tafi aikin lada ko? Ta faɗa cikin kashe ido. Yadda 'yar bukka ke da sanyi ne ya sanya Aina'u tashi da wata irin mura, muryarta aka dashe, da ƙyar take iya gane maganarta. Tana zaune a gefe, Malam Iro na ƙara lulluɓe burkar ta yadda gurin zai ƙara yin ɗumi. Haka Malam Hassan ya riske su. Da sauri Malam Iro ya tare shi, Aina ta karɓe shi. Sannan ta karɓi kayan hannunsa cikin girmamawa, ta durƙusa tana gaida shi. A hankali ya yi matuƙar tashi. Ok, oh God, malam, abin da na guda kenan jiya da sanyi ya kama Aina. Kada ka damu, na san matsalar, yanzu na gyara. Shiga cikin burkar kaji, Malam Iro ya faɗa. Kada ka yi wa kanka ganganci, maza ka shiga ciki. Ya shiga ya nemi gefe ya zauna yana satar kallon Aina. Babu abin da yake tausayi yake kuma son taimakawa irin Aina da abbanta. Da shi mai iko ne, da gida zai kama musu ta ƙarfin tsiya su koma, tun da ya haɗu da su kullum addu'arsa a kansu ne, sai dai ya sani kowanne tsanani yana tare da sauƙi. To malam, abinci fa na kawo muku, na san ba ku kai ga karyawa ba. Ke Aina, maza zuba ku ci ko? Ta miƙe cikin rashin kuzari ta ɗauko roba ta zuba musu. Wani abin da ya burge shi da sha'awa, tare suka ci abincin da baban nata. Sai dai suka gama ta miƙe tsam ta shiga bukka cike da jin nauyin malamin nata. Ya kaɗa kai, Aina ba ta da saurin sabo. Kusan awa guda suna hira sai kaga ta fito da kullin kayan wanki. Ina za ki je haka? Ta ce zani rafi ne. Ba ta tsaya jiran me zai ce ba, ta ƙara gaba. Aina akwai ƙoƙari tamkar mahaifiyarta. Kullum in bata karatu to aiki zaka ga tana yi, ba ta son zaman haka kurum. Mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen shafin littafin Hubban Shadidan kashi na 6, sai kuma kun ji mu a kashi na 7 wanda ni Muhammadu Sani Dawakin Kudu Steven nake karanta muku labaran.
Sai an ji ku, wassalamu alaikum.